Na ji kiranka yanzu, ya Ubangijina, a cikin jininka Yesu ka
Wanke zuciyata.
Ubangijina.
Ubangijina.
Gani nan na zo, gani nan na zo, sai ka ji addu'ata. Aya na biyu ya ce, ko na zo da zunubi da rashin ban gaskiya da rashin ƙarfina, amma na san kai ba za ka yashe ni ba. Da rashin ƙarfi na sani ba za ka yashe ni ba. Ko ka shirya ka zo wurin Yesu, ko za ki shirya, yi addu'a cikin zuciyarka kana cewa, Ubangiji Allah, ka taimake ni. Ubangiji, gani nan, ka taimake ni. Ubangiji, gani nan, ka taimake ni. Gama gani nan na zo, ina roƙo ka ji addu'ata, ka yi mini aikin gafara, ka yi mini aikin jinkai. Na ƙasa, na aikata ba daidai ba, ka taimake ni. Aya na uku ya ce, gama ina so in ci gaba, in zama cikakke, in koyi halinka, in ɗauki gicciyenka. Da haka ne idan kana son ka ci gaba, kana son ka koyi hali na Yesu, ka zama cikakke, dole ne ka nemi jin kai da alheri na Allah, domin su ne za su iya tafiya da kai, saboda halinka da rayuwarka ya bayyana asalinka da ina ne ka fito, sannan sammai su sami ɗaukaka ta rayuwarka. Ubangiji na, gani nan na zo, sai ka ji addu'ata. Bari mu rarrata aya ta uku da yake cewa ina so in ci gaba, ina so in zamo cikakke, ina so in koyi halinka, ina so in ɗauki gicciyenka domin in ɗaukaka sunanka. Ma cikakke, in koyi irin halinka,